Malam, ni tun da nake ban taɓa kawowa ba idan ina mu'amala da mijina. Ba na kawowa. Sai ka tambaye ta, ka ce mata shin wai yaya ba kya kawowa wajen saduwa? Shin 'ya'yanki nawa? Sai ta kada baki ta ce maka malam 'ya'yana shida. Wata kuma sai ta ce maka malam 'ya'yana huɗu. Wata kuma ta ce maka malam 'ya'yana biyu. Amma kuma baki kawowa? Ga kuma an samu ɗa? To mu dai a musulunci mun sani in cewa babu yadda za a yi a samar da ɗa a cikin mahaifa na uwa sai an haɗa ruwaye guda biyu, da ruwan namiji da ruwan mace. A nan ne ake samar da ɗa, kuma ɗan nan har ya fito ya ci gaba da yawo kamar yadda nake yawo, kamar yadda kike yawo. Masana suka ce me yasa matan suke samun irin waɗannan matsaloli? Bincike da aka yi da nazari aka ce halitta ce. Akwai wadda idan ta kawo za ta san za ta kawo kuma ta kawo. Akwai kuma wadda ba za ta taɓa jin ta kawo ba. Amma kuma waɗannan alaƙanta su da cewa idan aka bibiya suna da wasu matsaloli da suke cikin mararsu ko mahaifarsu, wadda suke ɗauke musu wannan duk abin da za a yi na mu'amala ba za su ji ba. Duk wadda take da wannan matsalar za ka ji ba ta da sha'awa, ba ta da ƙarfin sha'awa, sannan wata ma tana da matsaloli da dama. Suka ce sai a je a bincike likitoci a yi mata gwaje-gwaje domin tabbatar da cututtukan da suke hana ta waɗannan abubuwa da ake ji yayin saduwa. Ina neman gafara a yi min afuwa idan magana ta yi nauyi. Ya zama wajibi ne domin yawan tambayoyi da suke mu ƙara warware musu zare da abawa ba don wani abu ba. Muna yi ne domin a gudu tare a tsira tare. Shi yasa muka ce a koma makaranta. Wato addinin musulunci ya riga ya tattaro duk wasu bayanai da suka shafi addini da rayuwa. Hatta mu'amala bai barta a baya ba, wadda ita ce kanka ba wajen samar da ɗan adam. Za su tambaya su ba sa gane wannan ruwan da wannan ruwan. Dole ne ba za ku gane ba domin an bar Izziya da risala, an ɗauki jarida, an ɗauki waya ana ta danne-danne an shiga Google. Maza a koma a ɗauki Izziya da risala za ki gane wannan ruwan na ciwo ne, wannan ruwan na ni'ima ne, wannan ruwan kuma na cuta ne. Amma tunda abin ya shafe mu za mu ba ku sata amsa guda uku. A yayin da kika ga ruwa ya fito fari fatsi-fatsi, shi ba fari ba shi ba ruwan madara ba, to wannan shi ake kira da sperm, mani kenan, wanda ya tabbatar miki kika ga fitowar shi ko yayin jima'i ko ba yayin jima'i ba sai kin yi wanka. Amma idan kika ga ruwa mai yauƙi, kalarsa kuma kalar ruwa kamar ruwan sha, wannan shi ake kira da mazi, yana fito ma ɗa namiji yana fito ma ƴa mace, yana da yauƙi kuma gashi fari, wannan mazi ne, wankewa ake ba a yin wanka. Da za ki ga ruwa yana fito miki mai kamar koko ko nono fari ƙar kuma yana ƙarni ko baya ƙarni, wannan shi ake kira da gloria. Kina da gloria, wannan ciwo ne shi ma ba a yi mai wanka sai dai ki wanke ki nemi magani. Ma mai son cikakken wannan bayanin ka shiga YouTube channel ɗina na Tilawa TV, za ka samu wannan cikakken bayani, ke ma za ki samu wannan cikakken bayani. Amma mai son cikakken bayanin umum gaba ɗaya, ina ba da shawara a ɗauki Izziya da risala a karanta domin a yaƙi jahilci.